Alƙur'ani mai girma cike yake da wato sirrika da haskake-haskake wanda suke marasa iyaka, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala shine kaɗai ya san iyakarsu. A rayuwa akan tsinci kai a cikin yanayi na ƙunci da tsanani na rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana nuni zuwa abubuwa wanda za mu yi kamun ƙafa da su a lokacin da muka tsinci kanmu a yanayi irin na ƙunci, a yanayi irin na tsanani, wanda idan muka ɗauke su muka yi kamun ƙafa da su zuwa gare shi, Allah zai kawo mana ɗauki, Allah zai kawo mana wato yayewa. Har yana cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dan addu'o'in nan da muke ba, ko sauraron mu Allah ba zai ba tabaraka wa ta'ala. Ƙanƙan da kai da ake zuwa gare shi, da roƙonsa da ake, da masa kirari da ake. Dan haka bayin Allah ba sa rabo da addu'o'i a koda yaushe, suna ƙanƙan da kai zuwa ga Allah don su samu ɗauki a cikin al'amura na yau da kullum na rayuwar duniya. Rayuwar nan da za muke yi ta duniya, Allah ya tsara ci da sha da sutura da shauran buƙatu na ɗan adam na jiki. Kamar yadda ruhi yake da buƙatunsa, shi ma jiki yana da buƙatunsa, kuma kowanne an ɗora maka nauyinsa da ruhin da jasadin. Da haka jikin da ruhin kowanne ana buƙatar ka bashi nasa abincin. Saboda haka malamai bayin Allah suna da ayyuka iri daban-daban wanda suke na samun wato abin da za a ci a sha a yi sutura a rufa wa kai asiri, wanda suke kiran haka jalabi. To a wannan bidiyon ina ɗauke da wani wato bayani dangane da sunayen Allah Hannanu Mannanu. Wannan sunayen guda biyu suna cikin Ismul Azam, ana lissafa su a cikin sunayen da suke Ismul Azam, kuma muna da karatu a kansa musamman kamar yadda muka yi akan Alkabir Almuta'al. To muna da karatu a kansa, amma dai wannan wani sirri ne zan ba da nasa, wato wanda za a haɗa shi da wata aya ta Suratu Yusufa, za a ga abin mamaki yadda ake yi kuma ba wahala, wanda idan mutum yana yi bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da za a ci a sha a yi cefane dai na gida, Allah zai dinga yassarewa kullum, ko da mutum baya fita. Ko da mutum baya fita, Allah zai masa haka da bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala a tsarin sa shine ka sanu zuwa gare shi lokacin ƙunci, shi kuma zai sanu zuwa gare ka lokacin ka sanu zuwa gare shi lokacin yalwa, zai sanu zuwa gare ka lokacin wato tsanani, ma'ana zai taimake ka kenan lokacin tsanani. Kai ta ibada, kai ta bautar Allah lokacin da kake lafiya ƙalau, ba wani wato matsala, ba wani abu, al'amura suna gudana yadda ya kamata, to ka ƙara riƙe Allah, ka ƙanƙame shi. To rayuwar duniya juyi juyi ce, yau da daɗi gobe ba daɗi. To lokacin da rashin daɗi ya juyo, shi kuma Allah zai maka ɗauki nasa tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ko da yaushe mutum ake so a same shi akwai wasu ayyuka da yake wanda yake kamun ƙafa da su zuwa ga Allah kan ya kawo masa ɗauki a cikin rayuwarsa, ya tsare shi daga sharri kuma ya kawo masa dukkan alkhairi. Wannan suna Hannanu Mannanu in an buge shi a hisabi 250 yake badawa. Masana hisabi suna kallo na, suna jina, za su ce haka ne. To akwai wata aya cikin Suratu Yusuf, wa sharahu bi thamanin baksin darahima. To ɗauki darahima ɗin nan, shi ma lissafa mana shi a algafatu malam. Dan ka lissafa mana shi, ka buga mana shi a hisabi, za ga 250 ta tashi. To daga nan darahima ba 'yan kuɗaɗe ba kenan, 'yan dirhamomi, 'yan dirhamomi wanda ba su wuce cefane ba. To in Allah yadda in kana karanta ya Hannanu ya Mannanu kullum da safe 250 da niyyan samun ɗan na cefane, to in Allah yadda za a dinga samu kuwa. In ya kama ka kam na cefane dai ba zai yanke a gidanka ba, abin da za a ci a sha a gida. Malaman wanda suke masana suna saka adadin cikin aufaƙu kafin su yi, ana cikin wafaƙi ko da Musallasul Gazali, sai su buge adadin baɗaɗin zahajin wa, sai su saka adadin a ciki. To wanda bai iya harkan aufaƙu ba, ya ja iya hakan, ba sai ya sa aufaƙu ba. Wannan na faɗa ne don masana hisabi sai su sa a wafaƙi. Wanda bai iya ba kuma ya ja shi haka, Allah ta ya kamun ƙafa da shi gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya amsa mana. Ina fata an fahimta. Ma'assalam.